أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي المصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1440, wanda shine yammaci na 25 ga watan Mayu na shekara ta 2019. Da wannan wunin muka kammala gaba ta biyu daga cikin gaɓoɓi uku na watan Ramadan. Zangon farko ya kasance a cikin tsananin zafi da wahala. Zango na biyu Allah ya kama mana sauƙi sosai. Ina magana a nan birnin Sokoto. Yanzu kuma daga yau za mu shiga zango na uku. To ya kamata mu sani cewa aski in ya kawo gaban goshi ya fi tasiri, ya fi muhimmanci. Ko akwai zafin rana ko babu, ko akwai wahalar azumi ko babu, lokaci ne na shan ɗamara. Aikin ibada duka an fi la'akari da ƙarshensa, an fi buƙatar ƙarshensa ya fi gwaɓi da daraja da ƙima fiye da farkonsa. Wanda ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan goma na ƙarshe suka shigo yakan sha ɗamara, ya ɗaura gyatto, ya baro gida, ya kare masallaci, yakan sassauta al'amuran duniya matuƙa, sai abin da babu makawa da gare shi, har yakan yi itikaf. Mata Annabi ma sallallahu alaihi wasallam suka yi itikaf, su tare masallaci saboda kawai ibada a waɗannan kwanuka 10 na ƙarshe. Da yawa cikin malamai akwai masu ganin cewa waɗannan kwanuka 10 duk a tsawon shekara ba wanda ya kai, saboda ni saboda ba watan da ya kai Ramadan. A cikin Ramadan ba ka ba ashrul awakhir, kuma a cikin ashrul awakhir ɗin nan akwai abubuwa da dama da babu su in ba a cikin sa ba. Kun ga dai sunniya ta itikaf, a ce akwai kwanuka da ake itikafin su, waɗannan kwanukan ne. A cikin su ake samun Lailatul Qadr, wadda duk tsawon shekara ba dare kamar ta. A cikin su akwai layalil witr, daren yau kenan mai zuwa, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27 da daren 29. A cikin goma na ƙarshen na ake zakatul fitr, sannan a ƙarshen su ne ake salatul fitr, ake idul fitr, ake murnar cika wannan ibada ta Ramadan. Saboda haka waɗannan kwanuka 10 idan ka yi sakaci a baya, to ya kamata yanzu ka jajirce. Idan kuma ka ɗaura ɗamara, to ka ƙara gyara ta, domin lokaci ne da ya kamata ka ƙara himma bisa ga himmar da kake da ita. Duk ayyukan da ka yi kwana 20 ɗin nan, kamata ya ce ka ninka su a cikin wannan kwana 10, ta fuskar salloli, ta fuskar sadakoki, ta fuskar karatun Qur'ani, ta fuskar azkar. Duk wata hanya da ka san kana iya samun lada idan ka bi ta daga 1 zuwa 20 ga wata, to daga 21 zuwa ƙarshen wata ka sake riɓin ya ta kai daidai. Allah muke roƙo ya sanya albarka Ga waɗannan kwanukan namu, ya ba mu rai da lafiya da nishaɗi da karsashi da ƙarfin gwiwa wanda zai samu dage ga ibada, kuma ya sa mu yi karɓaɓɓiya. Mun kwana akan aya ta 7 a suratul Luqman, kuma za mu tashi daga nan zuwa inda Allah ya ba mu iko. Innal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Innal ladina amanu wa amilus salihat, hakika wadanda suka yi imani suka yi ma imanin su rakiya da aikin kirki, aiki nagari, lahum jannatun na'im, za su mallaki gidajen aljanna na ni'ima da jin daɗi. Wannan na daga cikin ayoyi sama da 80 waɗanda Allah ya nuna imani shi kaɗai baya kai ka aljanna sai har ka haɗa shi da aiki na gari. Don haka kada kai gadara kaɗai da imanin da ke cikin zuciyarka, a'a, yi ƙoƙari kai masa rakiya da aiki na gari. Khalidina fiha, idan sun shiga za su tabbata a cikin gidajen ni'imar nan na aljanna. Wa'da Allah, alƙawari ne na Allah, haqqa, gaskiya ne wanda ba zai yi a canza shi ba. Idan karimi ya alƙawari ba ya saba. Idan ka ce ma yaronka in ka ci jarrabawa zan sai maka keke, to in ya ci jarrabawa baka sai masa keke ba, ka zama me? Ka zama mai saba alƙawari. Amma in ka ce in ka faɗi jarrabawa ba zan maka ɗinkin sallah ba, to kuma sai zai faɗi jarrabawa, sai ka zo ka ba shi haƙuri ka ce ai na san yanayi ne jarrabawa ma na lura ma ƴan ajin ku da yawa sun faɗi, to haka dai sai dai nan gaba, amma yanzu zan maka ɗinkin sallah. Me kai a nan? To kaga a kowane yanayi kai karimi ne. To wa inni idza aw'adtuhu aw wa'adtuhu lamunjizu lamukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi. Karimi in ya ce zai baka lalle sai ya baka, amma in ya ce zai yi maka ma'ana hukuba, to in ya cika karimi zai iya janyewa ya fasa. To da haka Allah ta'ala yana fasa alƙawarin hukuba, amma bai fasa alƙawarin lada. Da haka duk abin da ka san cikin Qur'ani in kai shi za a yi maka kaza na laifi, to kana iya laifin Allah kuma ya kauda kai kamar bai gani ba, ya ma goge shi a littafin ka babu shi, a shafa babu. Kai ka san kayi zunubai iri kaza da iri kaza da iri kaza, kana ta fargaba, sai a zo littafin ka a duba babu. Me ya goge su? Fargaban da kake yi na gamuwa da Allah, tsoron da kake ji na Allah ya kama ka, wannan shi kadai ubudiyya ce, bauta ce ga Allah, wadda ƙarshen ta ta fi ƙarfin ta haɗu da wancan zunubin a cikin littafi guda. Amma in Allah ya alƙawarin zai baka abu na lada ko na falala ko na alkhairi, to babu shakka Allah ba zai saba ba. Da haka wa'ada Allah, yani wa inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Sai ce wa'ada Allah haqqan, alƙawarin Allah ne na gaskiya da bai canza ba. Wa huwa al-aziz al-hakim. Allah gwani ne, cikin gwaninta sa ya zaɓi waɗanda su suka cancanta su yi imani su aikin ƙwarai. Cikin gwaninta sa ya duba yadda ko ya bari waɗanda za su dulmuya cikin zunubi da sabo da kafirci da fasikanci da munafurci, su kuma ya ƙyale siyasa ba su ido suna yi saboda abin da suka cancanta ke. Wannan gwaninta ce ta Allah, buwaya ce ta Allah kai. Sannan alhakim gwani ne wanda duk abin da ya yi bisa gwaninta yake. Saboda haka la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah baya taɓa yin zalunci. Saboda haka duk abin da kaga ya bisa adalci yake yin sa, sannan bisa gwaninta yake yin sa a duniya da lahira. Idan kaga Allah ya zaɓi mutum da wani abu bai zaɓe ka ba, to fa gwaninta ce ta Allah, ya san abin da yasa ya zaɓe ka ya zaɓe ka. Sannan kuma kai akwai inda ya zaɓe ka bai zaɓe shi ba. Malamai suna cewa jama'a a cikin ni'imomin Allah daidai da daidai su, tangal tangal. To duk wanda kaga ya tsere ma da wata ni'ima, in kai tunani akwai ni'imar da ka tsere masa.
Ba lalle ka sani ba, amma lalle a sani da ka tsere maka. Saboda haka kowa ya wuce kowa, kuma kowa bai kai ga kowa ba. Bai taɓa yiwa abin da an ka tara mu wani gaba ɗaya tara maka. Babu shakka Allah yana zaɓin wasu ya ba su fifiko akan wasu, amma dai in general to kowa ya wuce wani. Sai ka ga mutum yana cikin ni'ima, yana baka sha'awa, misali ni'imomin duniya, ga arziki, ga ɗaukaka, ga suna, ga waye, wanda zaka diba sai ka iske yayi yawo duk ƙasashen duniya har yanzu bai samu haihuwa ba. To duk ni'imomin duniya kuma guda biyu ne, da kuɗi da ne da yaya. To an baki rabi aka baki, kai da aka baka yara biyu uku, aka baka kaɗan da arziki, ya kaji shi da gaba ɗaya wannan ɓangaren bai samu komai ba. Ko kuma ka ga mutum ya tara ilimi, ya tara daraja, ya tara martaba, shi ɗaya san bala'in da yake sha cikin gidan shi. Wata habibiya gare cikin gida mai haka masa wuta, duk da nazarin karatun bai iya yi ba, haka karatun ba fagan fagan ba nutsuwa. Ko ka ga mutum yana da sarauta, yana da mukami, yana da daraja, in ya faɗa kowa na saurare, amma wallahi baya cikin kwanciyar hankali. Ko kuma wasu abubuwa da suke burge ka ga mutum, da ya zauna ya baka labarin wani ciwo da ke damun sai ka ce Allah na gode, ashe gara ne ne. To a taƙaice babu wanda adda dukkan ni'imomi 100%, sannan babu wanda Allah ya kara ba wahala 100%. Da haka duk abin da kaga an ba wani ba a baka ba, to ka tabbata kana da wani abin da shi ko an hana masa shi, kuma da an gwada masa shi zai sha'awar ina ma za ku yi canjin riga. Ma'ana za a cire ka daga cikin rigarka a sa cikin taki, a ciro shi daga cikin taki riga a sa cikin taki. Wai ma'ana ina ma zai koma kai ka koma shi. Da saboda ka kowa ya gode ma Allah, sannan kowa ya yi tsaye da nemomin da Allah ya bashi, ya nemi yadda Allah. Khalaqa as-samawati bighairi amad.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
هذا خلق الله.
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
خلق السماوات بغير عمد. Allah shine wanda ya sammai bighairi amad, ba tare da ginshiki ba, bai sa wani abu ya tokare ta ba. Tarauna kuna ganin ta, ko kun ga ginshikin tare da ita. To abin da a cikin saman nan ba kuma iya ganin sa, amma Allah da hikimarsa yayi alƙawarin zai gwada mana abubuwan da bai gwada ma na gaban mu ba, ma'ana zai ci gaba da bayyana abubuwan da da ba a san su ba. Zaka yana ne yana bayyana sai ce sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Za mu ta gwada musu ayoyin mu a cikin sarari, sannan a cikin kawunan su, har sai sun gano Allah gaskiya ne, ko kuma har sai sun gano Qur'ani gaskiya ne. Zaka inda zaka tambayi masanan ilimin sararin samaniya, in suka fara fayyace maka, wallahi wata rana in ka karanta abubuwan science zaka ma iya bacci saboda tashin hankali. Kace lalle Allah ya isa gwani, lalle Allah mahalicci ne. Idan abin da ba mu iya gani cikin sama ya fi ƙarfi wanda muke gani. To duk da kuma ƙere-ƙere da ake kai yanzu na abubuwa na hangen nesa da na abubuwa na bincike da ake ta samu, har yanzu abin da aka sani kalilan ne. Allah ya gaskiya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba wani abu aka ba ku cikin ilimi ba sai abu kaɗan. Duk abin da aka sanar da ku kalilan ne, akwai abin da ya fi shi. To sama ba ta da ginshiƙin da yake ɗauke da ita. Bil hasili ma sama kamar zobe ce kuma yawo take, kuma duk abin da a cikin ta yawo yake.
Sannan duk abin da Allah ya halitta ba wanda ya tsaye wuri guda. Sannan duniyar nan yadda take kamar zobe, haka duk wata halittar Allah kamar zobe take. Sannan kowace gudu take kuma ba mai kaura da wata. Sannan kowace tana shiga cikin wata ta fita. Amma Allah ya tsara abin lissafe ta yadda babu radda za su ci karo sai radda za a yi tashin kiyama. Don haka su kansu turawan bincike, turawan ƙididdiga sun gano lalle akwai radda za a haɗun, amma ba ka iya lisa wannan ranar. Kana iya lissafa ko kusufi na za a yi nan da shekara 100. Zazzabin wata kana iya lissafa na shekara 1000 nan gaba in rai ya kai. Ko baka kai ba kai za ka faɗa shekara 920 da attafe, ranar kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza da minti kaza, wata zai zo daidai kaza ya sha, duk za ka yi wannan calculation. A bayan shi za ka haɗu ba ka yi calculation. Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta munzir man yakhsha. Wa yas'alunaka an as-sa'a qul ilmuha inda rabbi fi kitab. قل إنما علمها عند الله، عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. فهكا فجأة za a yi tashin kiyama. Wannan aya na daga cikin ayoyi da dama da aka kawo a conference na 1979 a Riyadh, wanda a dalilin suka bin ga muku Turawa da dama sun musulunta, wasu kuma sun yi saranda ma addinin musulunci, sun ikirari ta sun yi amanna wannan magana ba ta mutum ba ce. 1400 years ba zai yiwu a ce wai ɗan adam na da wannan ilimin, babu. Kenan sai yadda waye saukar da Qur'ani. To amma wasu daga baya suka musulunta. Conference na 1982 da na 1983 ya fi samun gabatowar turawa da sun musulunta, wanda yanzu wasu suna nan suna hidimta ma addinin musulunci, wasu kuma sun mutu bayan wannan lokaci. To daga cikin abin da ke nuna ijaz ilmi na wannan alqur'ani, cewa da Allah ta'ala yi wa alqa fil ardi rawasiya, Allah ya jefa makasa duwatsu an tabi da dukkan don kacce nutse da. Turawa sun yi bincike wanda a da ɗan adam bai iya yin. An gane ta duk dutsen da ka gani kashi 30 zuwa 33 nashi ne a sama, 66 zuwa 70 yana ƙasa. Za ka in ka ga dutsen Kilimanjaro, ba ku san dutsen Kilimanjaro, amma kun san na Kwatarkwashi, kun san na Gwaram, duk da a cikin jihar Zamfara suke. Dutse wanda in ka ɗaga kai sai hularka ta faɗi. To abin da a cikin ƙasa ya ninka wanda a sama sau biyu. Ya za a yi ɗan adam a baya san tun da bai iya wannan gidan, bai da wasu injimuka da ke hangen ƙasa. Da haka sai scientist suka fito suna bugun gaba cewa yanzu sun zo da wani sabon ilimi. A wai yadda ka san haƙorinka turken sada can cikin dasashinka ɗan kaɗan ne aka fitar da shi, wai a ce haka duwatsu suke kafe a cikin ƙasa. Da bincike faɗa da shi aka gano cewa gudun da ƙasa ke yi haula nafsiha, gudun da take kullun na awa 24, da gudun da take na kwana 360 kewaye da rana, ashe inda ba ta da waɗannan turakun da sai ta buga da ɗaya daga cikin taurarin da ke kewaye da duniya. To kaga dan adam bai san da wannan ilimi ba sai a 20th century. Amma sai Allah ce wa alqa fil ardi rawasiya, Allah ya jefa turaku a cikin ƙasa an tami da dukum don kar ta rikice da su. A cikin Qur'ani ya dai faɗa wannan ilimi. Rawasiya ne. In kai ciwon haƙori an je kira, za ka yi mamaki, za ka ga wanda aka fito da shi idan kan haurinka ya tsaya nan, to na ƙasa ya kai ne. Ma'ana wanda ke can ciki dasashinka ƙurya haƙorin, to ya fi wanda an waje wanda kake tauna abinci ne. Kaga shi ne rawasiya. Sai alƙur'ani ya ba da wannan ilimi tun lokacin da babu shi. Wa basta fiha min kulli dabba.
Allah ya watsa kowace irin halitta mai tafiya a cikin ƙasa. Addabba ma yadibbu alal ardi, abin da yake daddabawa ko yake tattakawa ko yake jan gindi ko yake rarrafe ko yake tuma shine dabba. To ka san iyaka halittun Allah da suke bisa doron ƙasa? Baka sani ba, amma kuma dukan su naka ne. Shi yasa aka ce ba abin da Allah ya ce da hikima. Wani zai ce to na san dalilin rago don ana yankawa in yi farfesun kayan ciki, sannan kai da ƙafafu da hannuwa kuma a yi langabu. Fatar ita ma na san amfaninta, akan yi buzu, akan gyara, akan yi takalmi, tun ma ba shi naman ba, ƙasusuwa kuma bayan mun ci wanda muka yar kuma ana tattarawa a haɗa a yi alli, kuma akan yi magunguna daga wa'annan ƙasusu. Sai duk na san wannan. To amma don me aka yi maciji? Don me aka yi kunama? Ita ce naka don me aka yi ta? Mu ce muna nan dai kan bakar mu, ba abun da aka yi ba da hikima ba. Dole ne sai kana cin abu yake da amfani gare ka. Yanzu fetur cin sa muke yi, shan sa muke yi, zinari da muke haƙuwa ana gadara dukiya ce, cin sa muke yi, auduga da muke saƙawa cin ta muke yi, amma da ita aka saƙa wannan rigar, da ita aka saƙa wannan hular, haka ne ko ba ka? Ƙarafa da tama da zinari da sauran, ga agogo, ga handset, ga abubuwa, ga madubi ido, ga ashe kenan amfani ba dole sai abin da ake ci yake da amfani ba. Sai ka ce to duk da haka dai ni har yanzu ina so in sa amfanin maciji, sai don a tsorata ka a gwada ba baka isa ba. Nan da ka ji ɗuriyar ka ƙwara guda a cikin gidanka da kai da iyalinka don hankalin ku zai tashi. Ka fahimci duniyar ba taka bace, haka da ba ba. Ubangiji yana da hikimomi ga duk abin da ya halitta. Don haka la yujadu fil ardi sharrun mahd. Haka sai musulunci ibn Taymiyyah ce Allah bai yi abin da sharri ne zalla ba. Aka ce gafarta mala hadda shaytan, ya ce ƙwarai ku, in babu shaytan to wa zaka kauce maka shiga aljanna? Kaga shi akwai alheri tattare da halittar shaytan da ake. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an, muka saukar da ruwa daga sama, fa ambatna bihi min kulli zawjin karim, muka tsirar da kowane irin wato tsire zauj mai jinsi biyu, karim mai daraja. Da wannan ne alqur'ani ya tabbatar da wani ilimi a botany wanda ba a san shi ba sai 20th century. Ko da yake tun da dadewa mutane sun gano ‘ya'yan itace akwai namiji akwai mace, shi yasa ma ake musu ne ake musu aure. Amma ba su san cewa duk da wannan ciyawar da muke nomiya akwai namiji akwai mace a cikin ta ba. Amma sai Allah ta'ala ce min kulli zawjin bahij, to haka kowace irin ciyawa namiji da mace. To ya aka yi suka haɗu suka yi aure har ciyawar ta fito? Wannan kuma iska ke ne, aikin iska ne. Sai Allah ce wa arsalna riyaha lawaqih, mun aiko iska yana mai barbara ga ciyawa. Zaka dalilin iska ya ɗauko sanadarin namiji ya sanya mace, ya ɗauko sanadarin mace ya sanya namiji, dalilin wannan ciyawa take fitowa da itatuwa wanda ba kai ka dasa ba. Sai Allah ya ce min kulli zawjin karim hadha khalqullah. Kaga wannan ce wanda Allah ya min kulli zawjin karim ya nuna abubuwan da Allah ya tsirar kowane akwai wani nau'in karimci da yake da haka babu iccen da baya da amfani. Sai da ce malam to me amfanin maɗaci? Sai a sha a yi maganin ciwon ciki. Haka dai ko ba haka? To ai har da guba akwai, ita ma tana da amfani ƙwarai kuwa. Yanzu da me ake haɗawa a yi maganin kashe ƙwari? To babu abin da fa bai da amfani jama'a, babu abin da bai da amfani. Zaka da Allah ta'ala ce min kulli zawjin karim ya nuna sai dai ilimin bai zan bai kai ba, amma duk abin da ka gani bisa ƙasar nan yana da wani amfani. Zaka iskin mangoro misali, sayyunsa akwai amfani, Bawonsa akwai amfaninsa, reshensa akwai amfaninsa, ganyensa akwai amfaninsa. Kun san kwalaba wacce ta rufe mangoron akwai amfaninsa. Naman toton wanda ke cikin mangoron akwai amfaninsa. Ƙodagon akwai amfaninsa. Can cikin ƙodago in ka fasa akwai wata ƙwaya, ita ma akwai amfaninta. Malam, sai yi mana bayanin wannan amfanin, ba lalle ni na sani ba, amma dai na san suna da amfani. Kuma akwai masanan da suka san amfani. Don haka da yawa muke wasting abubuwa masu amfani ba mu sani. Iyayenmu sun fi mu albarkantuwa da su saboda su ba su zama wato masu dogara ga kamfuna na turawa a kawo musu gome ready made ba. Amma mun waye gari tsamiya wannan sai a ɗibe ta daga nan aje China, ta ɗibi nisan China, birnin Sin fa, ƙarshen duniya, inda daga can sai aljannu, babu kowa bayan China. A je da ita can a markaɗe ta, a sanya ta ga gwangwani, a kawo na a saida mana ₦120. Kana sha kana wani kuri, tsamiya ce gidan kafin ka sai ta. Jiya na ga wani ɗan uwa ya fastin goriba a ƙasar Masar, ya tarar da a ƙasar Indiya. Sai da na ga wannan sannan na tuna ni ma na gani ban san goriba ba ce. Kun ga yadda goriban nan take sai a sassare ta, dole suna da wani technology wanda ake amfani da shi a cire ta daga kodagon. To sai a sai a ɗin nan nata a dake ta, ba ta koma gari sumul sumul, amma haka za a rinka auna ta tiya tiya. Abin da yake tiya ta ₦800 ta kama. Jiya daga wani ya fasa wani Facebook. Ka taɓa tunanin goriba ya kamata a yi mata haka? Dubu ga albarkatu Allah ba mu makwalwar ta ma to shi take. Shi ko ba Indiya ya buɗe kwakwalwar yana ta tunani. Da haka yanzu inda za a ce ka shiga daji ka saro goriba, ka yi buhu 100, ka tara mata, ko da da wuƙa ne a sassare maka, ka gyara ta, ka yi buhunta, to za ta zama abinci kuma magani. Sai ce shi ƙasar da ya zauna har jus ɗin goriba ake. Sai ni tuna fa har yau fa a Najeriya babu jus ɗin rake, ko ana yi? Shekara wajen 10 da suka wuce a ƙasar Masar, na je wani wuri sayan jus, sai na ga rake tsaitsaye da ce, ne aka ce ai jus ɗin rake ake yi. Aka kuwa matse ta aka samu musu, aka ɗan sa mata wani ɗan strawberry ne ko menene, wani ɗan ɗan flavor haka. Wallahi malam in ka sha sai hularka ta kusa ta faɗi. Wai shekara 2 da suka wuce sai ga ce Makka ana yi. Makka fa ba a shuka rake ba. Amma duk yawan raken Najeriya har yau mun fara shuka rake. Har yau ina ji cikin arewacin Najeriya inda nan ne noma yakan kama, ila babu kamfanin tumatirin gwangwani, ila in akwai shi ya mutu, ko akwai? Duk wanda muke sai mun ji ba za mu ga daga Apapa Lagos, ƙasar kudu aka yo tumatirin mu ne fa nan za a kai can a markaɗe tumatirin da in lokaci dai kwando za a saida ₦1000, sai a yi na 150,000 da kwandon nan guda. To kaga ashe ya kamata muna samar da ci gaba. Ko don haka Allah yake faɗa mana min kulli zaujin karim. Duk ababen cin nan da ababen sha da ababen marmari da kuke gani suna da wata fa'ida tattare da su. Kuma kamar jiya ko shekaran jiya na faɗa cewa duk curutar da Allah zai saukar a shekara to zai sanya maganinta a abincin wannan shekara. Bil munasaba jiya da ne maganar tumu, bayan mun fita suke tambaya ta wai me tumu? Ni na manta akwai wanda ba Hausawa ba. Akwai wanda ba san tumu ba. Sai ba kauye na ɗan uwana ba sai ka faɗi. Ɗan birni nake tambaya. Tumu shine gero a lokacin da zangarniyarsa ta isa amma ba ta gama ƙosawa ta bushe ba. Ta ɗebo ta ɗanyarta a gasa ta yadda ake gasa masara. Sai a murmure ta, mafiya ma sai an gasa ɗin sai a murmure a fitar, sai a tashi sai ana ci, abin yana da daɗi. Shine tumu. To duk ƴaƴan itacen wannan shekara Allah ya raba maganin curuta wannan shekara a cikin. Da haka in ka saba da cin kala uku ko kala huɗu, Na fawake, ababen marmari, to ƙaro kala bakwai, takwas, 10 tare da suka riƙa garkuwa ce daga surutu. Shine min kulli zawjin karim. Allah ce hada khalqullah, wannan halitta Allah ce ta sama da ƙasa. Sai Allah ya magana samawati bi ghairi amadin, ya magana alqatul ardi rawasiya, ya magana basa fiha min kulli dabba, ya magana anzalna minas sama'i ma'an sanata fa anbatna fiha min kulli zawjin karim. Waɗannan abubuwa biyar khalqullah, halittar Allah ne. Ko akwai ne yin su banda Allah? Duk hikimomin Rasha ta taɓa dabara yadda za ta saukar da ruwa a Moscow? Ta taɓa yi? China sun taɓa ƙera wata dabba mai rai mai tahiya? Babu. To akwai wani ‘ya'yan itace wanda ɗan adam ke fidda shi ba cikin ƙasa ba? Babu. Sai dai ka sa ka koma ka bar ma Allah, kama Allah ido ka ga abin da in ya so abin ya kai, in ya so kada ya. Kuma lokacin da ka jefa baka sani ba yana kai ko bai kai, sannan in ya kai zangarniya nawa zai baka sani. Allah ce fa'aruni ma za khalaqa allazina min duni. To ku gwada min waɗanda ba Allah ba me suka yi. Waɗanda abubuwa da na faɗa halittar Allah ne. To shi su ku waɗanda kuke bauta ba Allah ba me suka halitta? Bal zalimuna fi dalalin mubin. Kai bari wannan magana, su dai azzalumai suna cikin bata ne bayyananne, domin duk wanda bai yi halitta ba aka ce a bauta masa, to an bace bata wanda an bayyana. Walaqad atina luqmana al-hikma.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. الله تعالى يقول حقيقة والله من با لقمان الحكمة، من با شي gwaninta, mun ba shi ilimi. Wasu malamai sun ce hikima tana nufin ilimi, wasu suka ce a'a, hikima tana gaba da ilimi, saboda Allah na iya baka ilimi bai baka hikima ba. Abinda ilimi shine karatun da ka sani kai, abinda a hikima isar da karatun ga mutane, sanin hanyar da za ka faɗa ma mutane su gane. Wannan aya ta mutu, kuma surar gaba ɗayanta ma ta mutu, domin Luqman ɗan Afirka ne. In kace Alqur'ani ne magana in Afirka ba, mu ce to ina ka samo suratul Luqman, ina kai da suratul Luqman? Luqman ɗan Afirka ne, yayi kama bisa ga sifofin da Masari ke bayyana, yayi kama da 'yan kudancin Afirka. Baki ne, amma Allah ya ba shi tarin basira. Ya yi zamani ɗaya da Annabi Dawud, amma ya riga Annabi Dawud. An ce duk wani rikici idan ya faru sai a ce a je wurin Luqman. Don haka mutane sun shugabantar da shi unofficially. To lokacin da Allah ya so Annabi Dawud, Luqman ya masa mubaya, sai ya daina fatawa, ya daina alƙalanci. Komai aka tambaye sai ce a je wurin Dawud. Aka ce a mu ba tun bayyana Dawud nan fa har yanzu mun daina jin komai ba ka. Yace a Allah ya hutar da ni, ba zan huta ba. Yace da ra'ayina nake faɗa muku, yanzu ga hukuncin Allah, to me amfanin ra'ayina? Kage ita ma ne hikima. To Allah ya ba shi hikimomi, malamai sukan kawo maganganu daban-daban wanda ake sa Luqman al-Hakim yayi, amma waɗannan da Qur'ani zai kawo mana duk sun fi su dace. Sai Allah ce walaqad atayna Luqman al-hikma, hakika mun ba wa Luqman hikma, hadda rantsuwa Allah. Kuma malamai suna da saɓani, shin wai Luqman annabi ne ko ba annabi ba ne? Domin babu inda aka ambace shi cikin wannan sura, sannan babu inda aka ce an yi masa wahayi. To kaga idan muka ɗauka cewa ba zai yi mu ce kai wannan matsayin ba annabi ba, to sai mu ce annabi ne daga cikin annabawan Allah. Idan muka ɗauka a'a yana yiwa, sai mu ce kenan Allah yu'til hikmata man yasha, ba sai annabawa ba. To kowanne ra'ayi yana da ƙarfi, ni ba rin jayar da ko guda ba.
Da haka kowanne ka ɗauka cikin ra'ayoyin malamai ba wanda adda nasi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da annabi ya faɗa ya ce ai Luqmanu annabi ne, da ya raba gardama. Da an kalle shi Luqmanu annabi ne, ya ce a a shi kan ko da ya raba gardama. To amma dai ko ba annabi ba ne, babu shakka Allah ya tara masa maganganu na hikima, wato waɗanda ya kamata a mai da hankali gare. Anishkur lillah, aka ce masa Luqman ka gode ma Allah. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Duk wanda ya gode ma Allah to don kansa ya godiya, ma'ana godiyar gare shi take koma, domin alƙawarin Allah ne, wa in ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Duk ni'imar da Allah ya baka in kai godiya zai ƙara maka. Wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun hamid. Shi ko wanda ya butulci to Allah godadde wadatacce ne, godadde ne. Don Allah ya baka aboka ki godiya, Allah ba zai ci ba. قل يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. Duk mutanen duniya na farkon su da na ƙarshen su, aljannun su da mutanen su, da kowa ya zan kamar Annabi Muhammad wajen tsoron Allah, Allah ba zai karu da komai. Duk mutanen duniya na farkon su da na ƙarshen su, aljannun su da mutanen su, da duk sun da kowa ya zan kamar shaytan saboda fajirci, Allah ba zai ragu da komai ba. Kaga ke don wa muke yi? Dan ka muke. Zaka tarar da dokokin Allah duk lokacin da kai bi su, to kai ma za su bi ka. Lokacin da ka hidimta musu, za su hidimta maka. Allah ya ce kada ka yi zina, ma'ana kada ka tozarta ma wani ɗiyarsa. Kai ma sai ce kada a tozarta naka, kai ma ka yi zina da ɗiyarka. Kaga wanda Allah yake karkata ka haƙƙin wani, ya ce kar wani ya taka haƙƙinka. Allah yake kada ka yi sata, mana kar ka taɓa haƙƙin wani, kai ma ce kar a taɓa naka, naka a bar ma abinka. To don haka duk wanda ya bi dokar Allah yana bin ta ne don kansa. In kuma ka taka dokar Allah, dokar Allah za ta taka ka. To sai Allah ta'ala ya shiga bayanin wasu daga cikin hikimomin Luqmana waɗanda ya wasike da su zuwa ga ɗansa. Wa qala Luqmanu libnihi.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu. Yanzu Allah ka ambata lokacin da Luqman ya ce ma ɗansa, me sunan ɗan Luqman? Akwai wanda ya sani? Ba buƙatar mu sani, da akwai buƙatar da Allah ya faɗa. Abinda kawai ake so a san yana ma ɗan shi wasiya. Za ka ɓata lokacin waye gano waye shi bai da wani amfani. Da ko yana da amfani annabi na wucewa bai faɗi ba. To duk cikin tafsiran annabi ba inda ya faɗi sunan ɗan Luqman. Luqman ya yi wasiki ga ɗansa, saurari wasiki ya isa. Wa huwa ya'izuhu, shi ko yana masa wa'azi. A ce kenan Luqmana mai wa'azi ne, ko da annabi ne ko ba annabi ba ne wa'azi yake. Yace masa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya bunayya, ya kai dana. Suna amfani da wannan kalma don tausasawa. Ya bunayya yana nan wuce kace yabni, ya kai dana, ya bunayya, kamar akwai tasgir ciki littalaffuz, ka sauƙaƙa magana, ya kai dan dana. Yana ce masa ya bunayya la tushrik billah, kai hattara karkai shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim. Hakika shirka zalunci ne babba. Domin abin da azzalunci shine ka aji abu inda bai dace ba. To akwai zaluncin da ya kai ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba talaka, ka ɗauki haƙƙin mahalicci ka ba wanda shi ya halicce ki, ka ɗauki haƙƙin mai cikakken iko ka ba wanda ko ragwataccen iko ba ya da shi. Me yasa nace ko ragwataccen iko ba ya da shi? Lafiyar jikinsa bai mallake ta ba. Duk wanda ka gan shi ya ci ya ƙoshi ya isa, Yana huci yana faɗa, da Allah ya sako masa ciwon ciki na minti 2 bai zai faru? Sai kaga ya murɗe ya kai ƙasa, yana don Allah ya nemi likita, ko kuma a kawo kanwa a jika. An ba da labarin wani marowaci daga cikin marowata, kanwa yake saida, sai ciwon ciki ya murɗe shi. Ana ku nemo ruwa a jika kanwa, sai da za ku aza su ne, wai sai ya mishi kanwar za a yi a sa cikin ga ciki ya buɗe yana batun jaya lahira, amma kuma wai a sa su ne, in dai za a jiƙa masa kanwa shi adda ita, to a biya kuɗin kanwar tukuna. Kaga ke ko kayan ruwa an yi marowatan da suka fi kan ruwa. Wannan kana zaton yayi kyauta da kanwan nan? Kana zaton sai ya gama ciniki a ce ya sadaka cikin kuɗin kanwar? Da shi yasa babbar hikima ga mai wa'azi ita ce ya fara da tsaye da tauhidi. Babu abin da yake girman tauhidi. Idan baka ba Allah haƙƙinsa ba, kowa ka ba haƙƙi kayi gaban za. Matarka ta ji daɗinka, ƴaƴanka sun more maka, maƙautanka ƴan lele ne, kowa ka kyautata ma, amma baka gyara tsakaninka da Allah ba, kayi gaban za. Kayi gini ba bisa foundation ba. Za ka iskan daminar fari ginin zai rushe. Kana mutuwa sai ka shafa babu komai. Ina ayyukanka? Sai Allah ya ce ab da ka sha mangoro baka ji zaki ba, sai ka ce na ji. Sai ka ce to aya ko son an cire musu ɗanɗano in sun sha mangoro da su sha baɗa duk ɗaya ba su. To haka da wannan aka biya ka, ta wuce. Da ka ji bacci, bacci bai ɗauke ka ba, aka ce ya ɗauke ni aka ta ai wasu na can mun saka musu ciwon da ya hana su bacci. Haka mun biya ka duk abin da kai na alheri, mun biya ka tun daga duniya. Yanzu abin da ya rage kawai a sa ma sarka ya wuce jahannama da kai. La ilaha illa. To duk abin da kai in baka da tauhidi wala kai aikin banza. Shi yasa duk malamin da ke karantar da kai amma bai dora ka kan tauhidi, wallahi ya cuce ka, ya cuce ka. Zaka abu na farko a fara faɗa maka haƙoƙin Allah, abubuwan da yake banta da su. Allah bai tarayya da kowa, bai tarayya da Jibrilu, bai tarayya da Mika'ilu, bai yi da Israfilu, bai yi da Malakul Mauti, bai yi da Ruhul Qudus, bai yi da annabawa, bai tarayya da kowa. Zaka haƙƙin Allah ko annabi ba ba da ka ba annabi haƙƙin Allah, ka haƙi daga addinin annabi, ka kama addini kenan. To kaga ashe tsayawa a tantance bi a shirka ba ƙaramin muhimmi ne ba. Gashi kuma shirkan nan an ce akhfa min dabibin namli ala as-sakhrati as-sauda fi al-lailati az-zalma. A ce abin nan wato kun san ƙeya me kana ake ce mata? Kwarkwata ko? Kwarkwata. To kwarkwata baka tana tafiya akan bakin dutse a cikin bakin duhun dare, ka zo za ka wuce kana ganin ta. To akwai shirkar da hakan ba a sanin ta sai makaranta. Akwai shirkar da sai da sabbai suka kusa fadawa cikin ta, annabi ya tsamo. Annabi Yahuda ya zo ya ce a antumul qawm laula annakum taquluna ma sha Allah wa sha Muhammad. Sai ai ku mutanen kirki ne, matsala guda gare ku, akwai inda kuke hada Allah da Muhammadu, ku ce haka Allah ya so haka Muhammadu ya so. Manzo ya ce kuna cewa haka ne? Suka ce eh. Ce ku daina, qulu ma sha Allah wahda, ku ce abin da Allah ya so shi kadai. Don haka na bi Allah na bi ka, ka dai bace ba tsari. Ga mu ga Allah ga mu gare ka, ku tai gare shi, Allah bai buƙatar ku. Na rantse da Allah da Annabi. Duk waɗannan abubuwa ne na kurakurai, shirka ce. Akwai shirkul lafzi, akwai ashirkul khafi, akwai ashirkul zahir, akwai wanda ke akhfa min al khafi. Haka malamai masu da'awa ku karantar da mutane tauhidi kafin komai. Malamai masu tafsiri ku faɗa ma mutane a kare ta Allah. Duk wanda aka ɗauki haƙƙin Allah aka bashi to ya zama taghut.
ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. الله يا يدي صحابي يكفي الذين اجتنبوا الطاغوت لم يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباده الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Wanda in sun ji magana ba su kai wannan ko ba shi ɗan izala ne, babu sauraron maganarsa, ai dan wahabiya ne. A'a, yastami'una alqawl, magana suna sauraron ta, fa yattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyawun ta. In faɗi gaskiya su wala wannan gaskiya ce, ko da yake wannan ba masoyina ba ne, amma gaskiya ce. A shedan da ya ba Abu Huraira laƙani ne, annabi ya ce ya faɗa maka gaskiya, amma sarkin ƙarya ne. To sanin haƙƙin Allah shi an wajibi na farko. Shi yasa mai ahlari rahmatullahi alaihi ya ce awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imani. Abu na farko in ka balaga, abin da kake so ka fara sanin shin wai bisa aqida ƙwarai kake ko bisa gare ta kake ba, me matsayin Ubangiji a gurinka? To haka idan Allah ya samu na cikin rayuwa bana in muka rufe tafsiri, to za mu yi muhadara ne kan tauhidi da muhimmancinsa da matsayinsa a cikin da'awar musulunci. ووصينا الإنسان.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
ووصينا الإنسان بوالديه، mun yi wasiki ma ɗan adam kan kula da iyayensa. A nan kaɗai ne Allah bai ce ihsanan ko husnan ba, amma wurare bakwai wasiki da iyayen cikin Qur'ani. An yi magana uwaye wuri da yawa, amma a matsayin wasiya to wuri bakwai Allah ya magana, ko ina sai ya ce ihsanan ko kuma husnan. Na farkon su suratul Baqara: wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum. إذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. Daga tauhidi sai ne sai kyauta ma uwaye. A suratul Nisa: wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. A suratul An'am: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. A suratul Isra: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. A suratul Ankabut: wa wassayna al insana بوالديه حسنا وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم ثم أنبئكم بما كنتم تعملون. في سورة الأحقاف: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. To kaga duk waɗannan wurare da Allah ta'ala ya kawo uwaye sai dai ce ihsanan ko ya ce husna. To me yasa adan wa wasayna al-insana biwalidayhi bai ce husnan ba, bai ce ihsanan ba? Idan muna son mu gane wannan, mu sake nazarin ayar Bakara da ta Nisa'i da ta An'am da ta Isra'i da ta Ahqaf, dukkan su ihsanan ya ce, sai mu kwatanta su da Ankabut da yake husnan. To sannan mu gano don me a wannan sura ya ma cire husnan ya cire ihsanan. Asiri ne na Alqur'ani. Al-ihsan masdari ne min ahsana yuhsinu ihsanan, ya kyautata, kaga aiki ne ke.
Aiki ne, amma alhusnu masdari ne na shi kansa aikin, ba aikatawa. Wani ya kyautata, kaga aikin wani ne ko? Saka ce kyautatawa. Sai ita wannan gundarin kyautatawar ce, sai Allah ta'ala ya ɗauko ta ya sanya ta a Ankabut saboda ni, saboda ya kawo wata muƙabala a ciki. Don a can ne ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan iyayen nan naka sun yi fafutukar sai kayi shirka, kamar yadda Hamna bintu Sufyan bin Umayya mahaifiyar Sa'ad ibn Abi Waqqas tana ce take wallahi babu ci, babu sha, babu fafutuwa, babu shiga inuwa sai ka bar musulunci. Sa'ad ya ce umma wallahi yunwa abba ta dame ki ba, kuma wallahi zafin rana bai dame ki ba, musulunci kan wallahi na shiga babu wurin fita. Allah yake to in sun yi iyakan ƙoƙarin su, jahadaka, sun yi juhud, sun yi jihad, sun yi ƙoƙari, sun yi gwagwarmaya, sun yi fafutuka, sai sun raba ka da Allah, fala tu tsayuma, kar kai musu da'a. To ashe uwayen da har suna jayayya da kai cewa sai ka bar musulunci, sai Allah yake abin nan wa wasayna al-insana biwalidayhi husna, mafi ƙarshen kyautatawa. Ku da annan kuna cewa kar a ba Allah haƙƙinsa, Allah ya ce a ba ku dukkan haƙƙin ku, kar a rage muku komai. Ubangiji mai hikima ce. Kana nan kana cewa a hana ma Allah haƙƙi, ni na haifi ɗana ba zan bari ya musulunci ba. Shi ubangijin musulunci ya ce ya baka haƙƙinka complete, kar ya rage komai. Malamai sun ba da labarin Annabi Ibrahim da ke Allah ya ɗora masa kare ci abinci shi kaɗai, duk da ci abinci ya ci tare da ba. To da haka sai ya tafi har bayan gari wani lokaci neman wanda zai ci abinci tare da shi. Wata rana ya zo da bako za su ci abinci, sai ce ya ce wani addini kake bi? Sai ce ai rana nake bauta. Annabi Ibrahim cikin sa ya tsab, ya ce yanzu ya za a yi mai bauta rana ya ci abinci na? Sai ya sallame shi bai ci abinci tare da shi. Sai Allah ya ce masa mu ko kaga tunda muka halicce shi Musa rana yake bauta, amma ba mu taɓa hana masa ko numfashi ɗaya ba, ba mu taɓa haɗa masa kurɓin ruwa ba, amma yanzu kai ɗan lomomin da zaka bashi akan addinin sa zaka hana shi. Ma'ana wato duk bayi bayin Allah ne. An ce duk lokacin da mutum ya saba ma Allah, sai sama ta ce Ubangiji ka yana cin arzikin ka yana bauta maka, ka bari in sauko da wata azaba in darka ki. Ƙasa ce Ubangiji ka bari in buɗe ya nutse. Teku ya ce Ubangiji ka bari mu malalo musu ruwa su halaka. Sai Allah ya ce don ba ku kuka yi su ba ne, da ku kuka yi su da kun tausaya musu. Ku bari ni ta ba su dama, wataƙila wata rana su dawo mini in rungume abina, su tuba in karɓa musu. Ubangiji da rahama. To kaga iyaye suna fafutukar a yi shirka, Allah yana fafutukar lalle a yi musu da'a. To nan sai ka zo ka kwatanta wannan ta Ankabut da wannan ta Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi, ba a ce husnan ba, ba a ce ihsanan ba, amma sai aka kawo haƙƙin uwa, wa hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka la tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma, takce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kayi zamantakewa arziki da su a nan duniya shine madadin husnan da ba kawo ba, shine madadin ihsanin da ba kawo ba. Amma wata dai sabila man anaba ilai, ka bi hanyar wanda ya koma gare ni, kar ka bi hanyar kafirai. Sannan sai aka kare da irin abin da aka kare suratul Ahqaf da shi, ta ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Don haka babu wata daraja wadda ɗan adam yake da ita wadda za ta sa a yi shirka. Shi zan kuka ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi ta jayayya da mahaifinsa, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman فتكون للشيطان ولي. يا أبتي إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبتي لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبتي، يا أبتي، yana ta kiran yana nusar da shi, amma daga ƙarshe falamma atazalahum wama ya'buduna min dunillah fa abda lahu Ishaqa wa Yaqub. Lokacin da baban ya fushi, ya shaci fushi, ya ce baka me yake baka? Allah ramma in zaka faɗi ka faɗi don in ji, ba faɗi cikin zuciya ba, kana ɗan da Allah rammomi karɓa aya suke tun ba a ba su. Me yake masa? To dan nan zaka faɗi kowa ya ja ba. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Qala salamun alayk sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Kaga Allah ta'ala bai ce mu takura mu iyayenmu ba, ko da mu shirkai ne, kai ko da sun ce sai mu bar musulunci ne shirka, mu lallace su, mu ce musu salamun alai. Wasu lil insana biwalidayhi, Allah ta yi wasiki ma dan adam ga iyayensa. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni akan rauni, ga ta da tun farko mace ce mace raki gare ta, sannan ga shi ɗan tayi ya zo a cikin cikinta daga ɗigo ya zama gudan jini, ya zama tsoka, ya ɗan girma, an sa masa kashi, an sa jijiya, an saki ɓargo, an saukar da jini a hankali, ga ƙasusuwa, ya zama mutum cikakke, tana ɗauke da shi wata 9. Sannan kuma ga yunƙurin haihuwa wanda ake sakan guda na naƙuda ya fi wata azaba take kara guda. Ba domin Allah na mantar da mata naƙuda ba, da ba su kara haihuwa. Da duk matar da ta haihu ɗaya za ta rabu da namiji, za ta ce a'a wallahi wannan bala'i ban komawa. To amma cikin hikimar Allah suna haihuwa aka gwada musu abin da suka haifa, sai Allah ya mantar da su wancan zafi. Da haka sai ta dawo murnar abin da aka bata. Kai ko da ɗan ya mutu, Allah zai ɗauke mata jin wancan raɗaɗin, ba za ta ƙara tunawa da shi. Kuma Allah ce wa fisaluhu fi amain, gashi kuma shekara 2 ake ana yaye renonsa kafin a yaye, ba kamar ɗan akuya ba. In an haife ki da safe, kafin hantsi ya fara gudu, da la'asar ya fara zuwa kiwo, gozuwar haka ya fara bin wata akuya. To amma kai ɗan adam kaga shekara 2 ake ana tareniya da shi. Dalati anishkur li wa liwalidayka, ka gode min, ka gode min iyayenka, ilayya almasiru, gare ni makoma. Akwai hikimomi da dama cikin wannan aya, amma saboda lokaci za mu faɗi guda ɗaya. Kun ga a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita haƙƙin uwa mace akan haƙƙin namiji. Sannan ya nuna ba haƙƙin haihuwa kaɗai iyaye suke da shi ba, har da haƙƙin reno da tarbiyya. Don haka mutum na iya kasancewa ya haife ka bai yi renonka ba. Wanda ya renonka yana da kashi 50% na haihuwarka. Domin da haihuwa da reno su ne suka taru suka yi ne, suka yi uba. Da haihuwa da reno su ne suka taru suka yi ne, suka yi uwa. Sai sa Allah ta'ala ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka cika su kamar da suka taru suka yi mini tarbiyya ina yaro. Don haka matar da ta riƙe ka ta yi renonka ita ma uwarka ce, ko da bata tsuguna ta haife ka ba, ko da bata ɗauki cikin ka ba. Baban da ya riƙe ka ya baka tarbiyya shi ma babanka ne, ko da bai tsuguna ya haife ka ba. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Gobe in Allah ya so mu sake karanta wannan aya mu dora akan ta. Allah kai mana muwafaka, kai mana garkuwa na tsari, kai mana kube na aminci, ka saukar da ni'ima da wadata ga wannan ƙasa tamu, ka albarkaci jihar Sokoto, sauran jihohin Najeriya, ka albarkaci ƙasashen musulmi, ka amintar da mu a cikin su.
Allah ka shiryar da malamanmu zuwa ga faɗin gaskiya da aiwatar da ita. Allah ka shiryar da shugabanninmu zuwa ga yin adalci da kamanta gaskiya da tsare amana. Allah ka taimaki matasan mu akan riko da addini, matayen mu Allah ka kiyaye su, ƴaƴan mu Allah ka tsare mana su. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.